إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 13 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446, cikin jera wanda ya daidai da 15 ga watan tara shekara 2024. Wannan kuma insha Allah kasat na 944 kenan cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa da 40 da 54 kai da 54 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi a barkar littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa dan da awashi, da fatan Allah da nufi. Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azata mu karatun hadisan manzon ka alaihi salatu wasalam, ka sa mu amfana da su duniya da kiyama. Kafin nan ga tambayoyi. Wani ce ina sana'ar photocopy da printing, sai dai ana kawo min photocopy da ko printing na takardu da suna kama da takardun bokaye da 'yan tsubbu. Menene matsayin hakan? To wannan baya halarsa in dai ka tabbatar da abu ne na tsafe-tsafe da na bokaye da tsubbu, baya halarsa kai wannan photocopy din. Kar kuma shi ɗaya da kake cewa to ai ma baka yi ba za a je wani su yi maka. Kun fahimta? In ma baka yi ba ai zai je wani je a yi mashi. Kai dai ka fita. Kamata inda ya je din su ma su ki, inda ya je ta din su hayar a samu tasgado a cikin aikin nashi. Da ka baya halarsa ka taɓa na wa ta'awanu alal birri wa taqwa la ta'awanu alal ithmi wal udwan, ko da za ba kuɗi. Wannan nabi ya ce na fito takara ne malam, sai zama kowane ɗan takara sai ya yi hoto ake sanin shi, ni kuma na san haramun ne. Ko yin hoton a wannan yanayin yana iya zama lalura? Na'am, domin ita tsayawa takara ita ma lalura ce ta hukunta haka ɗin. To haka yin hoton lalura ce ta hukunta a yi haka ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abin. In ba ka ba wanda san kai takara ma, ba wanda san makaracin takaras. To sai a tafi da shi a babu lalura, amma a zuciyarka kana nan kana cewa hoto haramun ne, inda bai zama maka lalura ɗin ba, ba za ka yi shi ba. Kawai shi kenan. Amma tun da ya kama shi kenan, sai a ta ganin hoton ka a ce wani kuma kuke cewa to babu ke ce yana nan a babu kyan shi. To ya aka kuna sai ce to lalurar ta sa mu shiga siyasar ita ta hukunta mi wannan aiki din. Don kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Na ga mu tambaya ta ce malam kwana biyu ba na gida, na tafi makaranta karatu ne, sai mahaifiyata ta nemi na turo mata hoto na don ta gani, ko ya halatta na yi mata biyayya a nan tunda an bi ya hana ne ko sau tunda annabi ya hana? Gaskiya ne annabi ya hana hoto. Ina fatan fahimci wannan. Hoto yana nan a haramun ɗin shi, sai dai abin da malamai suka keɓance na passport, na tafiye-tafiye, na ID card da sauran irin wasu abubuwa, wa'annan babu shakka hoto yana nan a haram ɗinsa. To amma binisba tambayar kaɗin shine kana da wasu alternative za ka yi, ka iya bidiyo ko murya ka aika mata cewa kana nan lafiya lau, ba dole sai ka yi hoto ɗin ba.
Allah samu dace. To mun in ba mun ta ba, makon da ya gabata mun fara karatu ne cikin kitabu fadail ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, matattara bayanai game da sahabban manzon Allah, wato falaloli na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A makon da ya gabata mun karanta ta'arifi na waye sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da mun ce tattaunawa ce mai dan faɗi. Sannan mun kan hadisi na farko da malam ya kawo a wannan babi din. Kun fahimta ko? Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Salam.
Bambancin kamar wannan hoton, me bambancin tsakanin hoton da bidiyo?
Da bidiyo? Na'am. Ya ce me bambanci tsakanin hoto da bidiyo? Hoto turanci ne ko larabci? Ai, ko Hausa?
Ni dai Hausa na ce.
A'a. Foto turanci ne ko Hausa?
Turanci ne.
Bidiyo turanci ne ko Hausa?
Turanci ne.
To tun daga sunansu sun sha bamban. Ka fahimta? Tun daga sunan sun sha bamban. Wannan shubha ce da malamai da suke ra'ayin zai sai sun halarta wa kansu hoto suke kawa, cewa wai bidiyo shi ma ai hoto ne mai gutsun gutsun yake haɗuwa zama wannan abin. To ai bai zama wannan abin sai an haɗa shi, sai an ware shi tukuna. Ana ware shi zai ɗauki hoton, an haɗa shi kuma yana nan a bidiyonsa. Shi bidiyo abu ne wanda ke visual suke abin da ake kallon sa, sai an playing ɗin shi tukuna sannan yake abin nan. Da haka yanzu ka iya shiga ƙur'ani da mene? Da waya wadda ke akwai bayi da ƙur'ani a ciki gaba ɗaya. Haka ne? Amma fa akwai ƙur'ani a ciki. To amma yanzu da za ka ɗauki fellen takarda ta ƙur'ani guda ɗaya, ya halasta ka shiga bayi da ita? Eh? To me bambanta? Ka fahimci wani abu? Wannan abu ne da ake ganin shi gashin malmus zahiran ana kallon shi, wancan kuma sai an filin ɗin shi, da haka ya halasta akan wannan abu. Sannan maƙasid ɗin suna shan bamban. Shi hoto akwai nassi akan haramcin shi, annabi ya haramta shi da hadisai masu da akan haka ɗin, kuma ya kawo illoli da hoto ke haifarwa annabi ɗin. Daga ciki akwai koyon halitta Allah, daga ciki sannan kuma akwai zari'a na ana iya bauta wani wa Allah ba sakamakon hoto ɗin, wanda shine abin da ya fara kawo shirka a bayan ƙasa a duniya. Kafin wani abu? To a wannan zamanin kuma dukkan su tabbata ana gani ga suna a tare da hoto. Shubhar da malamai suke kawo, mun yi karatu ya kai kasa 10 ina jin akan hoto, amma ba za mu daina faɗa ba saboda mene? Malamai yan duniya sun riga sun halatta wa mutane abun, ba su da dalili amma sun halatta wa kansu. In kai magana sai ce ai Usaimin ya ce halas ne, kuma shi Usaimin ya ce ba a fahimce shi ba. Mun kanta fatoyin Usaimin akan wannan abin. Ina fata ka fahimta. Cewa suke wai ai a zamanin manzon Allah babu wannan hoto ma da aka sani, da haka hukuncin shi daban ne. A'a, me yasa ka sa mai suna sura? Sura sunan shi ko hoto dai sunan shi ko? To ai wasa'il ba sa canza hukunci. Kamar da yan bid'a ke cewa ai in kun ce maulidi bid'a ne, na'am maulidi bid'a ne, ba shi da asali addini, ba addinin musulunci ba ne. In kun ce wazifa bid'a ce, na'am bid'a ce, ba wasu asali addini. To ai kuma yanzu kuna zuwa maka a masalla, kuna zuwa maka a jirgin sama. Kai, dan bid'a dai soko ne wallahi. Ina fatan fahimta. Yawa, me hukuncin zuwa maka? Wajibi ko ba haka ba? To me wasilar da ake bi a je maka a wancan lokacin? Ana hawa doki ne da raƙuma da wane. To dan wasila ta canza, wannan hukunci bai canza ba, asalin ake kallo. Me hukuncin hoto? Haramun ne. Dan wasila ta yadda ake hoton ta canza, bata canza hukuncin hoton ba. Allah sa kun fahimta. Yanzu hoto ne dai irin wancan ake, amma wasila da ake bi, technology da ake bi shine kawai canza, amma abin ne da ake yi har ma ya fi zama accurate akan wanda mutum zai zo na zanawa. Allah ka aidu ko a wanda ƴaƴan mutane kawai malam. Sannan gashi na abin da muke ta kallo gashi nan na fitsara da sauransu da wani abu ba din. Ka fahimci wani abu? To shi kuma galiban bidiyo shi ma malamai suka ce to in an yi shi dan maslaha shine ya halarsa, in ba da wani maslaha ba shi ma ya ganta dan abin da aka yi shi. Yanzu wannan yan fim ba bidiyo suke ba, amma ai bai halarsa ba. Ina fatan fahimta.
Yawwa, Allah, wannan kaɗan ne daga cikin bayanai da mun sha yin su, mun sha gabatar da su. Abin da zan ce maka shine dai Malam Uthaymin an tambaye shi cewa ke ya rantse da Allah da yin bidiyo da gurasa ba su da cin gurasa ba su da bambanci. Ka san cin gurasa halarsa ne dai ko? To haka ma ya ce bidiyo. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Haka mutane dai a kiyaye kawai. Na a zauna lafiya. Kakkare na abin ka ce to dan wani ai kowa yana yi. Ka san mutane sun suka kowa ne a ce to ai gashi nan. Ya za a ku kaɗai ku ce ga su malam wani suna, ga su malam wani suna yi. Su suka samu za su ga Ubangiji. Kuma ga nan ba shine hai kaga mutum na yana dawafi, yana bidiyo yana nawa ba. Hatta bidiyon idan ya zama ɗauki ma'anar ta duniyanci, hukuncin shi ɗaya fa. Yanzu ka je ka ɗauki hoton ka sa saboda kana karatun Ƙur'ani, bai halarsa ba. Ka je ka ɗauki bidiyon ka kana ɗawafi, shi ma bai halarsa ba, duk da bidiyo ne shi ma. Wasu sun zo sun samu sun kawo mana ziyara nan, ba za a yi hoto, na ce a ba na hoto don hoto haramun ne. Kai to malam bari a bidiyo, na ce a duk ma'anarsa ɗaya, ba da bambanci, saboda lizikriyat ne a ce wai saboda tarihi. To yanda za a yi wancan can saboda tarihi, bidiyon shi ma saboda tarihi ne, ba shi da asali, shi ma na ce ba a yi shi ma. Amma in abu ya kama na karantarwa, teaching, darasi da wani abin, to za mu yi ta ce wannan. Yanzu kuma ƙaramin alfanu ake samu sakamakon karantarwa? Ai ba ƙaramin alfanu ake samu ba. Allah dai ya samu dace. Yanzu kana gidan kan kana data, zaka koyi nahawu, zaka koyi hadisi, zaka koyi ga malamai na duniya ba ma ka iya bin su duka ga sanan, kuma kana kallo ana karatun. Kawai sai ce wannan haramun ne kuma, saboda kawai shi an ce kai ya hoto, shi ma sai to kuma ku daina bidiyo, a bidiyo ma haramun ne. Allah da ya samu dace. Kun ga yadda muka sha bamban da sabon manzo Allah, su annabi in yi hana shi kenan an hannu, ba wani abu shi kenan. Amma mu ne sai ai ta irabi, ai ta sharhi, ai ta wannan, ai ta wannan, ko mutum ba ma dole yadda ba. To mun kan tarihi ko mun gama sharhin shi ko? Wannan hadisi da makaranta, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri wanda Jabir dan Abdullahi ya rawaito a wajensa, mun ji annabi yana bayanin falala tawa ta sahabbansa cewa za a yi lokacin da za a je jihadi, idan aka je jihadi sai ta rukume ta kace mai, sai an samu wani sahabi ya zo, za a ce akwai sahabin manzon Allah, aka ce eh, to ya Allah za a sa shi gaba ne ya mutane addu'a. Amma hadisin bai bayyana ba, kuma a shirin da malamai sun karanta ban ga inda aka yi wannan abun ba. Aka ce a'a, kasance shi ne kawai a cikin rundunar yaƙin, inda dan kasance shi ne aka ga ba sai an tambaya ba matukuna. Amma tambaya watakila kamar da sai da Umar ya tambayi Abbas ina yake, ka zo kai mana addu'a, mai wa irin wannan ne, to sahabi ya addu'a. Haka nan sahabi a zo zamanin tabi'ai a samu tabi'i addu'a, sai Allah ba nasara har tabi'i tabi'i ne wannan guda uku din. Wannan na cewa mutane ne jimillar su sahabban manzon Allah dukkan su a dunkule gaba ɗaya kowanne cikin su mai falala ne, ba wani mene ba banzan garke a cikin su gaba ɗaya. To amma kamar da Ibn Taymiya yake cewa wal kullihim fadlun wa qadrun sati'un lakinna mas-siddiqu minhum afdalu, kowanne akwai falalarsa. Yanzu a cikin wannan kitab din za mu ji falalar kowanne daga ciki. Muna gama nan an ba da hadisan gaba ɗaya da ayoyi na bayanin falalarsa gaba ɗaya, to sai mu zo kuma ji falala na kowanne ɗaiɗai bayan cikinsu insha Allah, wanda Imam Bukhari ya samu hadisi akan shi zai kawo. Allah samu dace. To wannan abu nan fara magana makon da ya gaba cewa wannan ya nuna sahabbai an wato suna da albarka kenan a cikin, na'am suna da albarka. Shi ne muka ce za mu yi ɗan bayan tabarruk ɗan kaɗan. Tabarruk shine neman albarkatuwa. To akwai tabarruk da ayan, akwai tabarruk kuma wanda yake da mene a zawat. Shi ne suka ce ma ai tabarruk kala biyu ne, akwai tabarruk bi zati almuntaqila, akwai tabarruk bi zati ghair muntaqila. Shine akwai abubuwan da suke da albarka kuma albarkarsu tana iya tashi ta taɓa wani, kamar me? Kamar annabawa da fadlat, abubuwan da duk suka bar jikin annabawa suna da albarka a ciki. Yanzu ka sha fitsarin manzon Allah cikin ka sai warke.
Kaga suradi ne ko? To mai albarka ne. In ka sha jinin shi cikin kai warke. Idan yayi haka ya shafa jikinka sai ka warke. To wannan albarka annabi da sauransu albarka ce, shi kanshi mai albarka ne, sannan kuma albarkarsa tana kaiwa ga waninsa. Ina fata kun fahimci wannan abun. To amma akwai abubuwan da suke suna da albarka su kan karan kansu, amma ba muntakila ba ce. Kamar yanzu Hajar Aswad dutse ne mai albarka, amma shi ba zai sa maka wata albarka din kaje wajensa ba. Kamar sahabbai da malamai da salihai ana samun mutane masu albarka. Me albarkar su? Su karanta ka amfana ko ka koyi wani abu daga cikin ayyukansu. Ba za ka je ka ɗauki wasu fadlat nasu ba, ko ka je ka shafa suka ce shafar su albarkar ta zo jikinka. Ba a yin haka. Mutum na farko da mu ji a cikin wannan al'umma bayan manzon Allah shine Abubakar, shine Imam Bukhari zai kawo. Inda magana haka shine bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai da ma san da manzon Allah ke da rai, ba wanda yake da daraja irin wane? Abubakar Siddiq, ko ba haka ba? To amma da sauran sahabbai ƙanana da ba sai shi falala ba, da sauran tabi'ai da suke abin nan, sun yi wa manzon sayyidina Abubakar irin abin da ake manzon Allah. Wannan kenan baya halasta kenan, da akwai da an samu sun yi. Ina fatan fahimta. Da haka ba dama. Sannan kuma mu sani wata ka'ida, ba wanda ke sa albarka sai Allah shi kadai. Kadar malami zai ce maka na kwashe maka albarka, sai ka ce ai gaba malam, a ƙara sauri, ko ba haka ba? Ya ce ya kwashe. To kai inda suna kwashe duk da ba su kwashe mana mu yan izala, tsakanin da Allah da muka tsole masa ido muka hana sakar ɗin nan, yadda suke ganin maulidin, har wani soko ma ya ce wai don bai maulidi wai ma kafiri ne. Ikon Allah. Yanzu generation da aka yi zamuna gaba ɗaya da ba a maulidi ba, duk ya sunan wayannan mutane suka yi. Domin maulidi a fara sai karni na 5 bayan hijira ko? To karnonin guda 5 ko 4 suka wuce, me hukuncin su kuma da ba su yi maulidin ba? Shin waye fara wannan fatawa duk duniya ba shi ba? A cikin malamai da ake mu'tabarai, waye wannan fatawa cewa ba ka san maulidi abin nan? Kai da kake maulidi dai kai ƙoƙari ka tsira wajen Ubangiji Allah azurta ka da tuba, ya makari Allah azurta ka da tuba kawai. Ita wannan fatawa sai ka tuba wajen Allah. Kun ce ba ka kwafarta musulmi. Maulidi in an kalli shi na ga cin usuli dini ne? Ina fatan fahimta. Idan mutumin da baya sallah ma, ko ba haka ba, ba a kafurta shi ba dan baya sallah mujarradinta kawai, ko kuma masail na fiqiyya a samu wani ce kaza da kyau, wani ce ba kyau, ba a kafurta shi. Ina ga maulidin da ba a dama shari'a ba ce, ana rikici akan shi shari'a ne ko bai shari'a ba, shari'a ba ne ma tukuna. Dan wani baya yi sai ka ce abin da bai kenan, wanda baya maulidi ya zama kafiri. Su suke kafarta musulmi, su ke kafarta musulmi kenan. Wala duk waɗannan da ke jifan mu Ahlus sunna kafarta mutane, su ne asalin masu kafarta mutane. Amma suna ɗaukan dabara sai su ɗauki tunanin mutane cewa ga an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Mu muna iya cewa kaza kafirci ne, kuma sai abin da muke da dalili a shari'a tukuna. Na fata kun fahimci wannan abin. Don haka ba wani wanda ya ce wai zai sa maka albarka. Mai albarka shine Allah Maɗaukakin sarki, wajen shi kaɗai ake nema kuma shi kaɗai ke sawa. Wani bai sa ta, wani baya kwashe ta, sai dai addu'a Allah ya maka albarka. Kullum haka ake cewa. Musulma mun gina kan haka. Da haka idan aka yi haihuwa za a ce mata su ce za su je barka. Me barka? Za je su yi addu'a Allah sa albarka. Haka ake cewa Allah ya sa albarka, amma ba na sa albarka ba. Ka zama ka ɗauki matsayin Allah kenan. Kai ba kai suka ce ka sa wani albarka ba, kuma wani bai halarta sai roƙa a wajen ka ka sa mai albarka ba. Duk da irin wannan albarka ɗin, wato abin yana buƙatar lokaci ne a yi bayani kan tabarruk ɗin nan tsakanin da Allah, dan malaman sun rubuta littattafai da yawa akan shi, ana samun ruɗani da yawa. Na taɓa ba ku labarin nan, na yi wata tafiya na dawo, ina cikin mota, ashe duk mutanen ne a cikin mota, ni kaɗai ne ɗan izala. Sai suka fahimci haka, haba aka da kufa ana caccaka su Malam Abubakar Gumi ne ake zaga, ai wannan ai wannan. Sai wani shi ce ai duk wanda bai yarda da Shehu ba dan wuta ne. Ya ce shi kuma ya tabbatar shi ɗan aljanna ne. Ina kusa da shi, kusa da shi. Daga ni sai shi ya ce shi ya tabbatar shi ɗan aljanna ne. Sai ya ce ai tun da kana Tijjaniya kai kaza da kaza ne. Ka san Tijjaniya haukata su.
Wanda ka shiga Tijjaniya shikenan, ba kai ba ma danginka guda 70 sun tsira. Sai wani ce ya aka sai ce aini Shehu ya ce duk wanda ya gan shi shi dan aljanna ne. To wanda ya ga wanda ya gan shi, shi ma dan aljanna ne. Wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi, shi ma dan aljanna ne. Ko ba haka ba? Haka can din ya tafi. Sai ce to shi lokacin yana yaro ƙarami in ya sai zo gidansu. To shi ba wai ganin Inyasin ba ma, sai da Inyasi ya shafa mai kai. In ya sa bai ce to saboda shafa mai kai da Inyasi kawai shi ya tabbata shi dan aljanna, yanzu jira kawai ke mutu kawai tafi aljanna abin shi. Duk ta hanyar mene? Ta hanyar tabarrukin alkazib, ta neman albarka na ƙarya wadda shari'a ba ta zo da shi ba. Duk ta haka suka halaka daga wannan abubuwa din. San cin banza. Ina fatan fahimci wannan abu. To matsalar tabarruk babi ne mai faɗi gaskiya. Ya kamata a ce a cikin kitabu kutubut tauhid ake karanta a wajen nan a samu, ko kuma a samu lokaci mai ayi karatu ko malam Khamis mai zaman kanshi akan shi tabarruk din, dan kan mutane musulmi ya waye Ahlus sunna. Dan wani an ce babu kyau tabarruki da wasu sai ya kawo maka na manzon Allah. Tambayar farko, kai ma manzon Allah ne ko ba haka ba? Ko kana nuna kana kwatanta kanka da manzon Allah ne? Allah sa mu dace. Wannan kenan. To hadisi daga malai ce qala haddathana Ishaq qala haddathana an-Nadar qala akhbarana Shu'ba an Abi Jamra sami'tu Zahadama ibn Mudarrib qala sami'tu Imran bin Husayn radiyallahu anhuma yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama khayru ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. قال عمران فلا أدري أذكر بعد قرنهم قرنين أو ثلاثا ثم إن بعدكم قوم يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينظرون ولا يفون ويظهر فيه مسما. إمام بخاري حدثنا إسحاق، إسحاق إمام حديثي قال حدثنا نضر، نضر إمام حديثي قال حدثنا شعبة، شعبة إمام حديثي قال عن أبي جمرة، أبي جمرة سمعت زهدم بن مضرب، زهدم دم مضرب يا بام حديثي قال سمعت عمران بن حسين رضي الله عنهما يقول ناجي عمران بن حسين الله قرأ مسا yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce khairu ummati qarni, mafiya alkhairin al'ummata su ne karnin da nake ciki. Yana nufin jama'a. Khairu ummati qarni, mafi alkhairin al'ummata shine karnin da nake ciki. Don mu kuma ta ba a can baya mun karanta wannan hadisi sai da zo mene? Khairun nasi karni, mafi alkhairi, wanda yana ce yake cewa bu'ithtu fi ummatin, na manta lafazin hadisi ba da Hausa shine an tashe ni aikon cikin al'ummar da a duniya su ne mafiya alkhairi da aka taɓa yi. Da haka waccan waya da muka gabatar a baya tana ishara kan cewa mene? Wannan khairiyya ta karnuhu sallallahu alaihi wasallama, wato ba khairiyya ce kawai ta takaita a wannan al'umma ta manzan Allah ba, wannan al'umma da muke cewa ummatul da'awa ko kuma ummatul maza al-ijaba, ummatul da'awa gaba ɗaya, ba wai khairiyya ta takaita a nan ba ne. Kuna fahimta abin da ke nufi? Khairiyyar wa'annan karni din na manzan Allah ta shafi mene? Har sauran karnonin da suka gabaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa waccan ruwaya din. Da haka a duniya kenan ba a yi wasu mutane na alkhairi, mutanen kirki ba, mutanen arziki irin waɗannan sabai na manzan Allah da lafazin wannan hadisi din. Da haka ba za a taɓa yi ba kuma a ce an samu wasu sun fi waɗannan alkhairi. Allah samu dace. Sai ce summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su, summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda ke biye da su. Qala Imranu, Imranu sai ke cewa fala adari adhakara ba'da qarnaihi qarnaini aw thalathan, ban sani ba annabi ya faɗi ƙarni biyu ne bayan ƙarnin sa ko ƙarni guda uku. Yace thumma inna ba'dam. To sai dai a wannan wajen Imran dan Hussein ba shi kaɗai ne ya rawaito wannan hadisi din ba, su Abu Hurairah da sahabbai su Abu Dharr dan Mas'ud su rawaito wannan wa'annan hadisi din. Amma a ruwayan sauran malaman ma sauran sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Wato akwai ƙarin cewa wato ƙarni guda biyu ne manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ambata. Kun fahimta ko? Da haka an cire shakka ɗin da ke cikin wannan hadisi na Imran ɗan Hussein, Allah samu dace. To sai annabi yake cewa summa yati summa inna ba'adakum qauman yashhaduna wa la yashhaduna. Bayan ku kuma za a samu su jama'a suna yashhadu, suna shaida, wa la yustashhaduna, ba a neman shaidar tasu, ba a neman shaidar ba, za su fara shaida din. Wa yakhununa, suna ha'inci, macuta ne, yan damfara, wala yu'tamanuna, kuma ba a amince masu saboda an sun shahara da ha'inci. Wa yanzuruna, suna wa Allah alƙawari da alwashi, wala yafuna, kuma ba sa cikan Allah biya masu bukatunsu. Wa yadhharu fihi musiman, sannan za a ga kiba ta bayyana a cikin wannan mutanen. Annabi ce za a samu wannan al'umma din. Jama'a kun fahimta? Shine za a samu al'umma suna nan da nan ba a nemi shaida ba, yamma zai kafa kan shaida akan kaza. Ko kuma in ma sun shaida, mutane ba sa yarda da su akan shaida din, saboda mene? Ba aban yadda ba ne su. Ko sun ce sun occupying wani position na siyasa, mutane ba su yarda da su, in sun magana ba a yarda da su. Kamar halin da muke ci a wannan gwamnatoci da muke fama da su, a halin da muke ciki, dan ɗan siyasa da wani shugaba zuwa ce maka ai mu kai kaza, ba wanda kake da shi a ciki, ba wanda muke gada shi. Har ta kai ga yanzu malam, tun daga kan shugaban ƙasa, kansila, ba wanda talaka da shi a cewa mai gaskiya ne. Ko akwai guda ɗaya? Yau inda tun zai ce kaza da kaza, 'yan Najeriya ba su yadda ba. Mu gani a ƙas. Hatta kai ka koda Allah suka ce guda ɗaya, mutane ce akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa dai. Ina fatan fahimta. Shi yasa kaga ga harkar tsaro duk ta rikirkice, duk da sun ce an kashe wani Halilu Sububu, wane ne wane ne, eh, me yasa aka kashe shi? Surutun mutane ya fara cewa ai gwamnati ke da hannu akan wannan abu. Amma gwamnatin ta ɗauki makamai da soji an tafi gabi, irin mutane su ce mun dai gane wannan fim ɗin, sai da a canza wani ya sunan na yau, ko ba haka ba, na gobe ko sai a sami suna shi ma. Amma dai wannan fim ɗin an riga an gane. To irin wannan al'ummar ne annabi ce za a same su a wannan zamani ɗin. Za a same su da ƙarya a wajen shaida, za a same su da ha'inci, sannan akwai cin dukiya, sai ɓula ɓula ga sana. Na fata an fahimci wannan. Allah shi kiyaye. Bil munasaba da wanda aka she wannan Halilu Sububu ake cewa ko Halilu Sububu, to Allah shi kyauta. Ya faɗi bidiyon da ya faɗa ce ko an kashe ba fa iyakan matsalar ba kenan fa. Amma na ga mutane ana ta murna. Na'am, za a yi dan samun sauƙi kafin su ƙara koma su mene, su ƙare gurufin ɗin kansu, samu wani shugaban. Kuma dama tun da bidiyon na ce to wannan ya shiga matsala tun ran Talata na ce wannan kashe shi za su yi. Muna zaune ce ya ce kamar ya na ce a za a gama fim da kai ne ka zo ka tona asiri? Ai ba zai yiwu ba. Boss ya aiki da kai malam Bici, ka zo ka ce za ka gama a dai ko kai ko shi. A statement ɗin shi ya ce a zo a daidaita, a saita ƙasanmu, a zauna lafiya, ko ba ya faɗa ba? To su sai don kuma ya kira dukkan yaran shi na ƙasa 'yan ta'adda, ina Turji, ina wane, ina wane, ina, ku aje makamai, a daina yaƙar dangi Hilani, a daina satan masa kaya. Sannan waɗanda ba Hausa, wanda ba Fulani ba, wanda suke Hausawa, in sun ba mu haɗin kai an zauna, a zauna lafiya kafin a zo a yi sulhu da gwamnati. Ina fatan fahimci wannan abu. Kenan kaga ya yi furbin cewa za a mene, za a yi sulhun kenan, ya yarda za a yi sulhun kenan. Kuma shine ogan safaran makamai ɗin, ya fi su wayewa ƙasashen waje da waye da waye da kaza kaza da kaza. Kuma sai su bari kenan wannan an matsa kenan zai iya kashe wutar. To ai kuma ba su ake wutar ta mutu ba, ai ba su ake wutar ta mutu ba. To kuma ya rage ga 'yan uwan shi masu wannan ta'addancin, su kuma ya rage nasu, sun ga dai irin mutuwar wulakanci dai. In za ku tuba tun da sauran lokaci ku tuba, domin duk wayannan ta Malam Bello Asada da yake cewa turzawan birni ko, duk wayannan turzawan birnin suna gama aiki da kuwa kaza ko yadda suke Halilu haka za su yi maku. Ai sun wa Buharin daji kun gani, sun wa wane kun gani, duk kuma haka ɗaiɗai za su bi suna tsince ku. Duk duke da kuka tara ba ku mora ba. Gara ku tsakaninku da Ubangiji ku tuba. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Allah karɓa mu da mugun ƙarshe.
To malam yake cewa qala haddathana Muhammad bin Kathir qala akhbarana Sufyan an Mansur an Ibrahim an Abida an Abdullah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yaji'u qauman tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu. Qala Ibrahim qala Ibrahim wa kanu yadribunana ala shahadati wal ahadi wa nahnu sigarun. Malaci hadathana Muhammad bin Kathir, Muhammad dan Kathir ba hadisi, qala akhbarana Sufyan an Mansur, Sufyan mai ba hadisi daga Mansur, an Ibrahim daga Ibrahim, an Abida daga Abida, an Abdullahi radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud Allah kara masa da ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da min Allah tabbata gare shi ya ce khairun nasi qarni, mafiya alkhairin mutane su ne jama'a da muke. To kaga annasu ɗin nan mako ya shigo tun daga zamanin Annabi Adam, in dai ba annabi ba ne mutum to sabai sun fi zama alkhairi. Yace summal ladina yalunahum, sannan masu bi da summal ladina yalunahum, sannan masu bi da su. Kaga a nan Abdullah dan Mas'ud mutum ne ya faɗa karni na biyu kenan. Sai ce sun mai ji wa qaumun, sannan za a samu wasu ma za su zo, tasbiqu shahadatu ahadim yaminahu, shaidar ɗayan su tana riga rantsuwarsa, wa yaminuhu shahadatahu, sannan rantsuwar shi tana riga shahadarsa. Wato ba sa kula da damuwa da mene rantsa-rantse da kafa shaida, kuma akan me za a yi shaida. Kamar da Allah ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsa-rantsan ku da za ku yi da kaza da kaza, ka san akan me za ka rantse. In kuma ka kan an samu hint kari akan rantsuwar, ya za ka yi kaza kaza, sai a samu wani mutanen ba ruwansu da wannan abun. Sai annabi ya ce qala Ibrahim, Ibrahim ke cewa wa kanu yadribuna na, Ibrahim na kai ce magabata salaf sabai sun kasance suna dukan mu ala shahadati, akan yin shaida. Ina fatan fahimta, shaidar zir kenan, wal ahadi da alƙawari. Wasu ka ce a shahadati a nan akan rantsuwa, yadribuna ala shahadati ay alal yamini. Idan malaman mu suka ji ko iya suka ji muna rantsuwa haka na kawai suna dukan mu. Wannan ya halasta a doki ɗali a yaro wajen tarbiyya ko bai halasta ba? Eh, hasali annabi cewa ma ko rangara te doruna a gidajenku, ku aje inda za a ringa gani, ka so doruna mai kyau ka aje ɗaya a falo ɗaya a waɗaka. Kun fahimta? Da an yi tija-tija sai ka hararu doruna sai ga duk sun natsu. Kun fahimta? In ta kama kuma a tsutsula wa yaro, a tsutsula masa, a zane shi da ita. Wannan tsari na musulunci tarbiyya ce wannan wadda musulunci ya zo da ita. Har babba ma ana mai horo da bulala don a gyara halin shi. Shine mutumin da ya kazafi, ana zane shi da doruna saboda gobe kai ya kuma kada wani ya ƙara. Mutumin da ya sha giya ana sa bulala a zane shi, duk a tsarin musulunci. Da Allah bature in ka wani bai maka ba ka je kai naka, amma mu ka ba mu mun yarda da wannan. Ina fatan fahimta. Wai me yasa wai mu musulmi ne za a ce wai dole sai mun yi na wani? Kai bature ba mu ce dole sai ka yi namu ba, ko ba haka ba? Inda mu kai mu ce dole ku ban mu mi namu, ku naku mana. A sai a ce mu namu bai dace, to kai ma naka bai dace ba. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Yawwa, mu a musulunci yanzu su a tsari da karantawa da suke so shine cewa ma duka bai halasta a makarantu ba na boko, firamare da nursery kaza kaza. A bai yaro ta tsule tsiyarsa, in kai mai fada kada ke shi sai a kore kama a makaranta. Na'am, akwai abin da ce corporal punishment a karatu na in education, hukunci na tsanani wajen bulala da duka. Wannan kuma shari'a ba ta da shi ba. An ce gairu mubarrihin, dukan da ba zai faffasa jiki ba. Amma duka dai na horo wannan daidai ne a musulunci malam. Allah samu dace. Sai dai kada ya tsananta ne kawai. Da haka annabi yake cewa, a Ibrahim naka yake cewa kanu yadribuna na ala shahadati, sun kasance suna dukan mu akan kafa shaida akan abu da mu sani ba, ko kuma a shahadati a nan alal yamini, in suka ji muna rantsuwa suna dukan mu. Wal ahad, da alƙawari, idan muka alƙawari muka kasa cikawa, to salaf iyayen malamanmu da malamanmu da iyayen salaf sun kasance suna dukan mu akan ya aka yi aka ce ka zo lokaci kaza baka zo ba, ko ka ce za ka zo baka zo ba, ko kai kaza. In dai ka sa alƙawari ana zargi. Jama'a, idan yara ƙanana, ya ce wa nahanu sigar, muna ƙananan yara.
Idan yara ƙanana ana gwasale su, ana punishing ɗinsu akan alkawari da rantsuwa, me yasa manya za a bar su haka nan? Ta yadda alkawari zama bai da tasiri a cikin mu. Mu dai a Najeriya har ma da Afirka har da shirin wani abu shi African time, ko ba haka ba? To Allah shi kyauta. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Babi na gaba ce babu manaqibil muhajirin wa fadlihim. Wannan babin zai bayani kuma alal tafsilin daraja, manqiba, manaqib jam'i na manqiba kenan ko, daraja da falaloli na wato almuhajirin waɗanda suka yi hijira, wa fadlihim da falalarsu kuma. To muhajirin da ake nufi a nan wajen su ne waɗanda suka yi hijira zuwa Madina, kun fahimta, kafin sulhun Hudaybiya. To wanda su ake cewa almuhajiruna. To wanda zai bani wato matsayinsu wa fadlim da kuma falaloli na su almuhajiruna. Yace minhum Abubakar, daga cikin su almuhajiruna din kuma wanda ya fice a ciki shine Abubakar ibn Abi Quhafa, dan gidan Abu Quhafa at-Taymiyyu, Bataime kenan, sunan kabilar su kenan a cikin Qurayshawa. Mun sha wannan bayani, Qurayshawa suna dangantuwa zuwa ga wani mashahurin mutum ne a cikin su. Laraba haka suke, in ga an ce wani al-Khuzai, wani an ce da shi al-Kalbi, wani an ce da shi al-Hilali, wani an ce al-Hashimi, duk in ka baka take sai ka ga cewa wani mashahurin mutum ne a cikin mene, a kabilar, sai a ringa dangantuwa zuwa kabilar tasa. To shi ba Quraishi ne Abubakar Siddiq zuriyan, kuma suna haɗuwa da manzon Allah ba na mata a wajen Lu'ayyu, Lu'ayyu ko cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a cikin dangin su akwai wani Attaimi, kuma cin saba akwai Tamawa da yawa kamar Talha ibn Ubaidillah, shi ma Bataime ne da dai sauransu. To Allah samu dace. Za mu bayani da tarjama ta Abubakar, amma can a ƙarshen tarjama Abubakar zai zo ki kula mana babi na falala Abubakar da babi wata khadala Ibrahim Khalila. In mun gama karanta sai mu zo mu dan tarjama na shi sai na Abubakar din, Allah yadda. Malai ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Ita wannan fai'u da ake samu, wai bai wanda aka lissafa a farko, to haka nan fuqara'ul muhajirina, wato talakawa waɗanda suka yi hijira daga magarinsu zuwa Madina, alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalim, aka kore su daga dukiyarsu, suna gani suka barta suka hijira, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala ta Allah, wa ridwanan, da wata yarda daga Allah, wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah da manzansa. Ula'ika humus sadiquna, wa'annan su ne asalin masu gaskiya. To wannan aya ma Allah ya kawo daina mana falala almuhajiruna. Na'am, falala ga ta nan karara, shine mene? Yadda suka yi hijira suka bar dukiya, suka bar gidajensu, ba dan komai ba ne, dan mene? Dan neman yarda Allah madaukakin sarki, dan neman falala Allah madaukakin sarki. Allah kuma ya tabbatar da cewa kuma suna taimakon Allah da manzansa, kuma Allah ya sa mu san cewa to waɗannan su ne masu gaskiya. To wannan falala ce ta muhajirai. A cikin su a gaba gaba shine akwai Abubakar, shi sa malam ya kawo sunan shi. Allah samu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce illa tansuruhu, idan ma ba ku taimaki shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ai faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya taimake shi. Id akhrajahu ila qawliha, inda Allah ke cewa inna Allah ma'ana, lalle Allah madaukakin sarki yana tare da mu. Sai malam ma asalin da ake cewa illa tansuru faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. To wannan ita ce ayar Allah ke cewa idan ba ku taimaki manzon Allah ba, to ai Allah ya taimake shi. Id akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idh huma fil gari, lokacin da suke cin wannan kogo din, idh yaqulu li sahibi, yayin da yake cewa abokinsa. Waye wannan abokin? Dukkan littafan musulunci daga na Ahlus sunna har da littafan wancan zindiƙan yan shi'a, duk sun yarda sahibi a nan shine Abubakar Siddiq. Idh yaqulu, sai lokacin da ke cewa abokin shi, sahibi kenan, la tahzan, kakka damu, inna Allaha ma'ana, lalle Allah na tare da mu.
Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan aya ta sauka ne akan Allah na ba da labarin yadda aka yi hijira da manzon Allah da abokinsa sai na Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yadda. Duka sun aka hijira shine malam zai kawo mana yanzu, inda ya ce qala haddath qalat Aisha wa Abu Sa'id wa Ibn Abbas radiyallahu anhu wa kana Abubakar ma'a Nabi fil gari. Nana Aisha da Abu Sa'id da Ibn Abbas suka ce ai Abubakar da manzon Allah suka kasance a cikin wannan kogo din. Wannan kuma yana daga cikin abin da ake cewa khasa'is. Abubakar yana da falaloli. Kuna da abun, akwai falala za a samu dukkan musulmi sun tarayya a kanta. To amma ku falala akwai a ce wani shi kaɗai ke da ita. To in dai falala ce na hijira tare da manzon Allah da zama a wannan kogo din, to ba wanda ya haɗa wannan daraja in ba Abubakar ba shi kaɗai. Shi za ka ce khasa'is Abubakar yana ga cin khasa'is nashi na musamman. Allah samu dace. Malam shi qala haddathana Abdullah bin Raja'in qala haddathana Isra'ilu an Abi Ishaqa an al-Bara'i qala ishtara Abu Bakr radiyallahu anhu min Azib rahlan bi 13 dirhaman. فقال أبو بكر لعازب: مر البراء فليحمل إلي رحلي. فقال عازب: لا حتى تحدثنا كيف صنعت أنت ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين خرجتما من مكة والمشركون يطلبونكم. قال: ارتحلنا من مكة فأحيينا أو سرينا ليلتنا ويومنا حتى أظهرنا وقام قائم الظهيرة، فرميت ببصري حتى أرى من ظل فآوي إليه، فإذا صخرة أتيتها فنظرت بقية ظل لها فسويته، ثم فرشت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فيه، ثم قلت له: اضطجع يا رسول الله، اضطجع يا نبي الله. فاضطجع نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثم انطلقت أنظر ما حولي هل أرى من الطلب أحدا، فإذا أنا براعي غنم يسوق غنمه إلى صخرة يريد منها الذي أردنا. فسألته فقلت له: لمن أنت يا غلام؟ قال: لرجل من قريش سماه فعرفته. فقلت: هل في غنمك من لبن؟ قال: نعم. قلت: هل أنت حالب لنا؟ قال: نعم. فأمرته فاعتقل شاة من غنمه، ثم أمرته أن ينفض ضرعها من الغبار، ثم أمرته أن ينفض كفيه، فقال هكذا، ضرب إحدى كفيه بالأخرى فحلب لي خطبة من لبن. وقد جعلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إداوة على فمها خرقة، فصببت على اللبن حتى برد أسفله، فانطلقت به إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فوافقته قد استيقظ، فقلت: اشرب يا رسول الله. فشرب حتى رضيت. ثم قلت: قد آن الرحيل يا رسول الله. قال: بلى. فارتحلنا والقوم يطلبوننا، فلم يدركنا أحد منهم غير سراقة ابن مالك ابن جعشم على فرس له. فقلت: هذا الطلب قد لحقنا يا رسول الله. فقال: لا تحزن، إن الله معنا، تريحون بالعشي وتسرحون بالغداة. Imam Bukhari ce haddathana Abla ibn Raja, Abla ibn Raja ba mu hadisi, qala haddathana Isra'il, Isra'il ba mu hadisi, an Abi Ishaq da Ibn Ishaq an al-Bara, daga Bara ibn Azib, qala ce ishtara Abu Bakr radiyallahu anhu min Azib. Baba Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda, ya sayi rahlan, shine maf'ul bi, ya sayi wato kayan kaman sirri, shine rahal, abun da ake sawa a hau bayan raƙumi ko bayan doki. To babana shine Azib din kenan. Abubakar ya sayi wannan kaya a wajensa bi 13 dirhaman, akan dirhami 13. Faqala Abubakar li Azibin, sai na Abubakar ya ce Azib: murul Bara'a falyahmil ilayya rahali, ka umarci ɗanka Bara'u ya ɗauki wannan wato kayan doki da na siya ya kai mun shi gida. Faƙala Azib, sai Azib ya ce: la, ba zan ba shi umarnin ya haka ɗin ba, hatta to haddithana, sai ka karantar da mu, kaifa sana'ata anta wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kuka yi kai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hina kharajtuma min Makka, lokacin da kuka fito da garin Makka, wal mushrikuna yadlubunakum, alhalin mushrikai na neman ku, ya akai kuka subuce, kuka ƙwace, kuka bace masu, ba sa kama ku ba?
Qala, sai Abubakar ya ce irtahalna min Makka, mun fita daga Makka. Irtahala tafiya da rana kenan ko? Mun fitar garin Makka, fa ahayaina aw saraina, muka rayar da ko kuma muka tafiya. In an ce sara yasri shine tafiya da dare kenan. Muka ci dare gaba ɗaya. A fa ahayaina lailatana ko kuma fasaraina lailatana da zai ɗauka kenan. Muka raye da daren mu muna tafiya, ko kuma muka cinye daren muna tafiya. Wa yaumana, da wani mu kwara ɗaya. Ka duba, ba bacci fa, ba bacci, tafiya ake take suke. Kuma ka kumanta Abubakar da za a tafi din, kafin tafiyar ya yi wajen watanni yana kiwon wasu raƙuma waɗanda za su iya ɗaukan jimirin tafiya ɗin. Za ku tuna mun karanta wani a baya ko? Ya ba da kiwo tun da zai fita, annabi ya ce kakka tafi mana, ka sani ko Allah zai haɗa ka da wani abokin tafiya. Sai ya ce ya fahimci karatun kenan. To shikenan, sai raƙuma akan ga ba su dawa da abin nan inda dai su yi ƙarfi, su yi abin nan za su ɗaukan manzan Allah wajen tafiya ɗin. To haka suka ɗauka suna tafiya, suna tafiya tun rana, tun da aka ce irtahala, tun da rana kenan aka fita, ana tafiya, wunin ya ƙare, aka ci dare, wani yini haka nan, har sai da hantsi rana ta tsakiya tukuna suna tafiya. Kun ga aikin malam da gaske ake jama'a. Wannan fa duk ana yi ne saboda addinin Allah, saboda su su samu shiga aljannar Allah, saboda kuma a kare addinin Allah, a yaɗa addinin Allah. Ba wani abu za ka yi da shirme da shashanci ka cewa ka ci nasararsa. Komai mu musulmi a cikin shashanci shiri ta ke tafiya, kuma kullum sai ƙaro mana kayan shiriritar ake yi, kuma kullum ƙarin goma su muke yi. Allah shi kyauta. To Allah ji kan Abubakar, Allah an shi Allah ƙara Abubakar yarda. Ya ce to fa kharajna, muka fita, fa arai fa hayyina aw saraina laytana wa yawmana hatta azharna, har sai da muka kai wato lokacin zahira. Wani lokacin zahira shine lokacin da rana ta take. Ai sai ce wa qama qa'imu zahirati, wato inuwa da ke tsayawa idan rana ta take, ta tsaya cik ba ta motsi, ma'ana daidai lokacin azhar kenan. Kun gane? Qama qa'imu zahirati shine abin da ke nufi, wato inda inuwa ke tsayawa waje in ta yi rana tana tsakiyar sama. Kun fahimta ko? Yace faramaitu bi basari, sai na ringa harba idanuna, hal ara min dhillin fa'awi ilaihi, ko zan ga inuwa sai mu tattar da manzan Allah mu je wajen wannan inuwa din. Kaga sahara ce, hagu yashi kake kallo, dama yashi kake kallo, gabas zai mai yashi ne kawai. To haka to ina ne za a samu wata inuwa a dan huta ma? Sai ya ce fa idza sakhratun, sai ga wani falalan dutse. Ataituhu, sai na je wajen wannan falan dutse din, fa nazartu baqiyata dhillihi dhillin laha, sai nan nemi sauran inda yake da inuwa na wannan dutse din, fasawaituhu, sai na je na gyara shi, na daidaita wajen, na kaɓa wajen, na gyara, na daidaita inda za a iya kwanciya, shine fasawaitu. Thumma farashtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai na manzon Allah shimfiɗa. Thumma qultu law, sannan sai ce da manzon Allah iddaji ya nabi Allah, ya annabin Allah, ga waje nan ka kwanta kai bacci. Faddaja nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kwanta a wannan inuwa din. Ku duba da sahabbai suke fifita manzon Allah akan rayuwarsu. Ina fatan fahimta. Kuma ba zuciyarsu ba ta mutu ba cewa manzon Allah ya addu'a a sauka mana da inuwa ba. Sun bi abin da ake na ɗabi'ar rayuwa wajen cimma abin da ake samu a rayuwa. Kun san da sa tura abin da sa tura suke kada mu a wani abu shine sukan bi sunnar rayuwa. Mu kuma musulmi mun ki mu bi sunnar rayuwa din. Da a ce yadda muka riƙe addini sai muka bi sunnar rayuwa, ai bayan za su kamo mu a cikin shi. Ina fata mun fahimci wannan abu. Ya ake a samu ƙarfi, ya ake samu a samu influence, ya ake samu a samu, to su duk sun bi. To sahabbai haka suke, abin da ake wajen cimma kaza yi suke. Ina fatan fahimta. Misali, kuna yin aiko tambaya cewa wai mutum yana so ya aure, mala ya zan yi? Samari suna yin wannan tambaya, ana rubuta su ja nake da turu ko tambayoyi watakila, ko ba haka ba? Eh, ban ji ba. Satin jama'a an wannan abun ko? To yanzu ya kamata ka tambaya za ka yi aure?
Ai ka san da ake aure, kuɗi ake kashewa ustazu, ko ba haka ba? Sannan ka iya baki, ka iya wanka da gayu, ko ba haka ba? To za ka je mata ne butsu-butsu kawai haka kurin ka ce wallahi na haɗa hadda. Ina fatan fahimta. Sai ce ai me kake nufi ka haɗa hadda? Ai na haɗa hadda yau wata nawa ma. Ina fatan fahimta. Ai ta ba hadda take nema ba, miji take nema, ko ba haka ba? Kuma za ta karanta ina ne za ta ɗan samu sauƙi sauƙin rayuwa. Ina fatan fahimta wani abu. To kaga ka san yadda ake kenan, amma sai ka ji mutum wai shi a kamar dai yana jira ce to ga wata addu'a da za ka yi sai Allah ka baka aure. Ba haka ake ba. Tashi za ka yi ka je ka nema, ka nemi abin da za ka yi, ƙwadugo ne, aikin ƙarfi ne, wane ne za ka yi? Eh, ka je kana ɗiba, kana ajewa, kana sayan kaya, kana sayan atamfofi, kana ɗan jefarwa, kana ɗan wannan, kana wannan abubuwan, kana in kana da gidan kana ɗan gyaggyarawa a hankali, kuma kana ɗan ware na siyan baki, ko ba haka ba? Ko za ka je taɗi na haka kun ka tashi hannu rabbana Aliyu na san ko sa zai mala ka je kai mata hadisi, a dole za ka ɗan kai wani alkhairi, ko ba haka ba? Ƴan ƙannan za ka kai in ka je gaida gwaggwanta ko inda kuma ka ɗan aji. To ku ba kwa san haka yanzu ko? Ta shi sa ake kasa ku. Ina fatan fahimta. Eh, ai haka ake, an ce ko ci zomo ya ci gudu, ko ba haka ba? To haka da haka ana neman mataki ne. Yau to kana so ka zama soja, shikenan kawai sai ka ce malamin addu'a zama soja? Sai ka je makaranta, ka yi firamare, ka yi sakandare, kuma ka ci jarabawa. In ana me yake da suna siyan fom na cikewa, ka siya ka cike, sannan ka zama soja. In kana son ka zama hamshaki ɗan kasuwa, ga yadda ake. To sai an bi wannan sunnoni ɗin, sannan sai a samu abu na ke so. To su salaf ba sa wasa da sunnonin rayuwa. To amma kuma su ga kuma imanin. To amma sai mai riƙe imanin, imanin ma ba cikakke ba, sannan sunnar rayuwa kuma sai kowa ya riƙe hannu. Wallahi har da ake cewa babu abin yi, har yanzu a Najeriya akwai abubuwan yi, amma mutane ba sa ƙirƙiro wani abu. Ina kallon documentary na wata mata, wata professor ce ko doctor ce, ta ce ta yi digiri a ina ne, wata sha tafi da ita, lecturer take a Kano. Da aka yi yajin aikin nan da doktoci da professor suka ɗan sha wuya ɗan wanda aka gama, ko ba haka ba, wanda aka wata 8 bayi ɗin nan, ta ga talauci ya dame ta, ce kai gaskiya fa wannan rau ba za ta yi ba. Sai ta je ta fara tunanin ya za ta samu canjin rayuwa. Ta je ta yi wannan sana'a, ta yi kiwon kaji, aka yi ta ci riba na farko, ta ba wani ya lalata abin ya koma ta fanna. Ta je to ai ɗinki ma ana samu, ta je ta koyi ɗinki fa, har ana matsa dokta ke ce, ta ce ƙwarai kuwa. To ta shiga shi ta yi arziki da wannan sana'a. Shi wancan latirin ma kawai dai tana yi shi ne kawai don abin nan, amma ga inda kuɗin suke nan wajen. To haka sunnar rayuwa ake bi sai a cimma abin da ake so a samu a rayuwa. Malam ustazu, ka gane abu? Ba wani abu da kuke cewa so muke ku canza ne. Wallahi haka mala Albani mana, mun taɓa zuwa ka wani kes da shi na wasu marasa lafiya, sai yake ce mana, ni duka mu yan darul hadisi ne, ni na je da mutumin, ya ce wane wato ina muku, ya ce ina fatan kada Allah maimaita irin abin da ya faru a majalisin Abubakar Gumi. Ya ce domin sanda Gumi ke cewa ku tai ku karatu, a tai ai karatu, sai waɗanda ke gaban shi wannan ustazan, don wannan malaman ustazai ne a lokacin, ko ba haka ba, sai suka ɗauka a wasu ake ga su je su karatu, sai suka zauna ba su karatun ba, wasu gaje suke karatun, shi za suke faɗa da waɗannan yanzu. Ya ce to duk abin ku ji na faɗa ɗin nan, ku ɗalibai na ku nake nan ku ci gajiya, ku ne mutum na farkon ku gajiya. Maganar sihiri ne aka wani. Ya ce kun ga amma ku ba ku kula da shi. Ya ce yana mun ka tambaya, ya ce nan nake ɗauko yara tsumbula cikin dare, ni ma gashi gashi abin nan. Ya ce to amma na tabbata ku cikin ku ba wanda ya taɓa yi, kuma gaskiya ya faɗa a lokacin. To in an faɗa malam, ana so ne ƙwaƙwalwarka ta zama rayayya, ba matacce ƙwaƙwalwa ba da malam ke faɗa, matacce ƙwaƙwalwa ke cewa ko ta zama za ta reflecting me kai kuma za ka yi nan gaba.
Daga farkon ta ne ake samun canji a rayuwar. Allah sa kun fahimta. Ustazai, ku daina zama da talauci, ku daina zama ƙarzanta, ku daina ɗaukan ƙasƙanci. Yadda wancan je zama wani abu, kai ma za ka iya zama fa. Yadda aka ce ba za ka zama ba, yadda wancan ya zama dokta, ya zama Farfesa, kai ma za ka iya zama. Kuma ga ustazancinka. Muna da farfesoshi, doktoci, ustazai masu imani. Kai kuma ka zauna kana tana hidda ka yi dokta da kana sun koyar da kai, kai ma za ka iya zama a ce maka dokta din. Kawai ka san da za ka yi ne kawai, ba lalaci ne kawai, ka je kasuwa kuma ka je lesson, ka je kuma karatu. Magana chatting fa da Facebook da suwaye duk aje su. Ina fatan fahimci wani abun. Allah dai ya samu dace. Abubakar ya ce sai na je na share wajen, na gyara shi, sai na ce manzon Allah kwanta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya kwanta. Ya ce sun man dalaktu azuru ma hauli, sai na juya ina dudduba abin da ke kewaye na. Hal ara min talabi ahadan, ko zan hango wani gashin at-talab, su ne waɗanda suke neman mu. Kar ku manta sanda manzon Allah ya fita da Abubakar, Qurayshawa sun yi taron yaɗa labarai, taron 'yan jarida, cewa duk wanda ya kawo manzon Allah ko Abubakar, dead or alive, wanted kenan. Yanzu an sa Dr. Idris wanted, ya zo abin kunya a gare shi? To wanda riƙa kun ji kunya. Wai faɗa suke ga ai an sa mai wanted, kai da aka sa to ai wanted ba kan manzon an sa manzon Allah wanted. Ya cutar da manzon Allah, ya rage matsayinsa. Asali izza ce gashi makanta muna karuwa. Aka ce duk wanda ya kawo manzon Allah raƙumi 100, duk wanda ya kawo Abubakar shi ma raƙumi 100. Haka aka sa. Kuma labari ya zo masu, kamar za mu zo mu je a cikin hijira za mu karanta can gaba. Manzo Allah sallallahu labari ya kawo mai cewa an sa raƙuma, mutane sun bazama ana neman su, kowa na so samu raƙumi guda 100. Ta shikenan ke cewa hal ara min ɗalibi, shin zan ga wani cikin masu neman mu? Fa idza ana bi ra'in, sai ga wani ra'i ganami, mai neman mai makiyayin dabbobi, ya suku ganamahu, yana kada yana kora dabbobinsa, ila sakhrati, zuwa ga wannan falalan dutse da naje na gyara manzon Allah ya kwanta. Yuridu minha alladhi arana, yana nufin shi ma irin abun da muka nufa, shine yana so ya je ya samu inuwa da shi da dabbobinsa su dan huta kenan. To lokaci kuma ya ƙure, dole za mu ja birki a nan wajen, sai Allah kai mako na gaba sai mu tashi a daidai wannan hadisi. Abu na faɗa dai Allah ka ba mu lada, laifuka da kwarkwara da kafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.